Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Halina Jarina, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro suna biye da mu, mun kwana ne inda muka ji buƙatar taimako ba su bar rayuwa ta tagayyara ba, domin su ba su san irin halin da zan faɗa ba, ban san irin gararin da zan shiga ba. To kin ga irin waɗannan mutane suka bada wannan babbar gudunmawar a rayuwata, ya dace a share su ba tare da an bibiye su ba. Duk da dai sun yi don Allah ba don a yaba musu ba, domin lokacin da suke riƙe ni basu san matsayina ba, basu san ko ni wacece ba, ban san ni ƴar uwa ƴar su wacece ba, sun tsince ni ne a lokacin ina mara gata, mara usuli, mara galihu. Kuka ya suɓuce mata. Masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu. Kukan da Fatima ke yi ne matuƙar tayarwa da Anisa hankali, tare ta tausayawa Fatima ya kama Anisa, jikinta yayi sanyi. A hankali Anisa ta matso kusa da ita, ta rufe mata baki tare da faɗin, "Don Allah sister, ki daina ambaton abin da ya riga ya wuce. Insha Allahu za mu mantar da ke duk wata matsalolin ki, ki shiga baya zaman mu gusa miki dukkanin ɓacin ranki, mu sanya ki cikin farin ciki." Fatima tace, "Dole ne na tuna baya, domin kuwa masu iya magana sun ce shine riƙo, kuma yabon gwani ya zama dole, don haka dole ne na cigaba da yabon alherin su Yaya Mansur gare ni." Ta cigaba da bawa Anisa labarin irin zaman da tayi a gidan su Mansur da irin kyakkyawar mu'amalar da Mansur tsakanin su da tsananin son da Hajiyar su Mansur take mata. Anisa ta kama baki, lallai waɗannan mutane sun yi nisa, sai dai muyi musu addu'a Allah da fiyayyen fificin gidan aljanna. Mu cigaba da yi musu fatan alkhairi. Amma sister, kina ganin a cikin zaratan matasan gidan babu mai yi miki wata ɓoyayyiyar soyayya? Don na rasa gane a cikin su waye yafi nuna miki kulawa a gare ki. Fatima tayi murmushi, kima ga babu komai a zuciyarsu face tsagwaron ƙauna da fisabilillahi irin ta ƴan uwantaka suke min. Alo sun ɗauke ni tamkar ƙawarsu ta ciki ɗaya, babu mai yi min kallon bare, duk mantuwar da suka yi ba Hajiyar su ce ta haife ni ba. Anisa ta gyaɗa kai, shikenan sister, in dai abin da kike faɗa shikenan damuwar ki, to ki kwantar da hankalinki, domin Daddy ba mutumin nan mai manta alkhairi ba. Ko jiya na ji yana faɗa za su je Kano domin su gana da su Mansur ɗin. Amma don Allah sister, ki dinga sakin jiki da mu, duk cikin mu ba jin daɗin yadda kike ɗarewa kina ware kanki, sai mu dinga ganin kamar ba ke ki karɓe mu a matsayin ƴan uwanki ba. Fatima tayi murmushi kawai ba tare da ta ce komai ba. Anisa ta cigaba da, ko yanzu ma Yaya Habib ne ya turo ni, wai yaga kamar kina cikin damuwa, na zo na yi shin meye matsalar ki don ayi saurin maganta miki ita. Ta yi murmushi, Yaya Habib kenan, ni bani da matsalar komai, ku daina damuwa da rashin sakin jiki, don Allah bani da yawan magana, amma na yi miki alƙawarin daga yanzu zan dinga sakin jiki da kowa. Anisa ta rungume ta, "Nagode sister, Allah ya ranar Monday in muka koma school zan yi missing ɗin hirar da tunda ba mu yi nisa yini a gida. Shikenan zaki yi missing ɗin mu?" Tayi dariya Anisa kenan, "Zan yi missing ɗin ku mana, zan yi missing ɗin dariyar ki, sai dai zan riƙe shiga kicin ina taya su aiki domin na riƙa riga kaɗaici." Anisa ta buɗe baki, "Gaskiya ba zai yiwu ba." Cikin mamaki Fatima ta tambaye, "Saboda me? Ko masu aiki ba su da kirki?" Anisa tace, "A'a, mutanen kirki ne, kawai su dai ban dariya, sai dai ina ganin da wuya ta barki ki dinga aikace aikacen gidan nan alhalin akwai ma'aikata a gidan." Fatima tace, "Zan tambaye ta domin bana son zama a haka, daɗi kuwa ba kya son dole ki haƙura, domin ba Mommy ta barki kiyi aikin wahala. Idan ma ta yarda, Daddy ba zai taɓa bari ba. Kinga ko yadda ake ji da ke a gidan nan, ina jin Daddy da safe yana cewa Mommy ta cigaba da rarrashin ki, tana kwantar miki da hankali. Ayi gaggawar yi miki duk abin da kike so, kar a bari ki saki kukan rashin komai a rayuwarki. Yafi son yaga kin ware kin saki jiki da su, kuma ki ji ɗumin mahaifar da kike rasa tsawon lokaci, wai so yake a sanar miki da dawwammamiyar kwanciyar hankali." Fatima tayi murmushin jin daɗi, "Ina ruwan Daddy, ai ni hankali na a kwance yake." A daidai nan Nafisa ta shigo game da sallama, tace, "Wai ku zo inji Mommy, lokacin lecture lunching yayi." Yayan Fatima ta karɓi game da ɗanta, kuma riƙe hannun Fatima Nafisa suka fito falo. Da daddare duk suna falo suna cin abincin dare, kowa yana ɗibar abin da yake son ci. Momi ta lura da Fatima bata ɗibar komai sai dai salak da lemo. Ta ɗan dube ta cikin kulawa tace, "Daman can haka kike, ba kya cin abinci mai nauyi?" Tayi murmushi cikin da jin kunyar Momi, amma bata ce komai ba. Ya Adam ke can gefen su ya tashi tsam ya ɗauki plate ya buɗe plate ɗin tuwon shinkafa ya zuba ya kawo gaban Fatima yana faɗin, "Maza ki ci tuwon, daga yau mun sauya miki tsarin cin abinci domin salak ba zai riƙe miki ciki ba har safiya ba." Anita tayi tsalle tace, "Yaya Adam, salak abinci ne mana, ai da haɗa shi yadda ya kamata sai dai kai ce zai yi saurin narkewa a ciki." Yaya Adam ya harare ta, "To uwar karan da wa ya tambaye ki?" Daddy ya ɗau plate ɗin naman da ke gaban su ya tura gaban Fatima tare da faɗin, "Duk ki tura waɗannan ki ci farfesun nama ki sha ruwa, babu abin da yafi nama ƙosarwa." Yaya Habib ya dube su duka yana dariya yace, "Nima bazan a bar ni a baya ba, ga gudunmawar ruwa da lemo don kada ki ƙware, duk don ƙwarewar nama kaza ta fi ta komai wahala." Duk Daddy suka yi dariya, ita kuwa Fatima bata ce komai ba sai ɗan murmushin da tayi har yanzu ba wani sakewa take da su ba, hasali ma kunyar su take ji. Muhibba ta dubi Daddy tace, "Daddy, ka bawa Sister Fatima nama amma baka bani ba." To kafin ya ce komai Nafisa ta miƙa wa Fatima roba pancake ɗin, sannan tace, "Sister Mubina, kin manta da Yaya Adam ya hana mu magana in muna cin abinci?" Yaya Adam ka ji ta magana, duk suka tuntsire da dariya. Yaya Habib ya ce, "To ko yanzu Nafisa me kike yi?" Yaya Adam ya ɗan share mur tukun, har na sakin cikin baki wata cikin ku da safe na jin tsoron sa. Duk sai suka yi shiru basu sake cewa komai ba har aka gama cin abinci, sannan koma man falo aka cigaba da hira. Kowa yana ta hira, Fatima ce kawai bata tofa musu ba. Daddy yana lura da ita yana duban ta. "Fatima, ki kasance cikin shiri domin in sa ran cikin wannan satin za mu je Kano domin yi wa mutanen da suka riƙe ki godiya, domin sun yi mana abin da baza mu taɓa manta da su ba." Nafisa tace, "Daddy, nima zani." Yace, "Sha kurumin ki, gaba ɗayan mu za mu je muyi musu godiya." Yaya Adam ya ce, "Daddy, zaka fi kyau a sa tafiyar cikin weekend domin ina da jarabawa a tsakar satin nan." Yaya Habib ya ce, "Eh, gaskiyar ka, domin Inna Maryam ta ce mutanen da za je gare su dukkan ma'aikata ne, sai dai weekend suke hallara, akan same su a gida." Momi tace, "Allah ya kai mu." Lokacin da Adam ya gyara zama, Daddy, daman ina da wata shawara." Duk suka maida hankalin su gare shi. "Ina sauraron." Daddy, ina ga zai fi kyau a samar wa Fatima gurbin da zata yi karatu domin ba zata ji daɗin zama a haka ba babu admission idan su Anita suka koma makaranta. Yaya Habib ya ce, "Kamar ka san abin da ke raina kenan." Daddy ya ce, "Eh, ni ma tunanin haka, har na yi wa Bibi na jami'ar taku magana, ya shaida min lokacin ya ƙure domin har sun gama registration, amma ya ce za a ƙoƙarta samar mata admission ɗin. Muyi mata haka sai kuma innar ku Maryam waya ta yi min wani bayani wai mutanen da suke riƙe Fatima sun sa ta zama JAMB, kuma Allah ya bata sa'a suna cikin ƙafafun neman admission ta gudu daga hannunta ta koma hannun wasu. To alhamdulillah, da yake suna da hanya mai samun admission sun bata gurbin remedial Anis an samu." Su Anita suka rungumi Fatima suna tafe suna yi wa Habib kamar hamdala suka kama yayi. Fatima kuwa wani sanyi ne ya ratsa ta zuwa ƴan yatsunta. Shi daman zata sake waɗannan mutane masu tsananin son ta, masu son cigabanta, mara burin haskaka rayuwarta? Ashe basu yi fushi da ita ba, ba su watsar da ƙudurinsu na son cika mata burinta ita da mamanta ba, ashe dai rabon ta zama likita a rayuwarta. Ta lumshe ido tana koyo addu'a ga Mansur da danginsu, Allah ya haskaka rayuwarsu, Allah ya bunƙasa arzikinsu, Allah ya yalwata hannunsu, Allah ya karɓi ibadunsu, Allah ya ba su sa'a dukkanin lamuransu, Allah ya albarkace su, ƙarshen Ubangiji ya yi musu sakayya da mafificin aljannar shi. Farin cikinta ba zai taɓa risinawa baƙin cikinta da ya mamaye halarta ba ga lokacin cike burinta. Sai dai aka gama hayaniyar murna farin ciki sannan ya Habib cikin dariya ya ce, "Lallai Fatima, a gaishe ki, wasa wasa kin yi a duniya har gaji gidaje nawa kika zauna?" Cikin murmushi itama tace, "Wallahi Yaya Habib, ba yawon da na yi ba kenan a gidajen da na zauna, daga gidan su Mansur sai gidan su Fadila, ba don mama ta mutu ba ai babu abin da zai kai ni gidan wasu." Mummy ta juya ta dubi in ce dai kina yi wa mama baiwar Allah addu'a? Wallahi Mummy ina mata, ban taɓa fushin yi mata addu'a ba, dare da rana addu'a ta bata yankewa a gare ta. Yaya Habib ya miƙe tsaye yana duban Tsaidajjen agogon da ke ɗaure a lafiyayyiyar fatar hannun sa. Daddy yace, "Yaya dai akwai wurin zuwa kenan." Yaya Habib ya sosa ƙeya yace, 'yar dariya. Anisa ta kama dariya. Daddy na faɗa a inda zashi. Yaya Habib ya daure yace, "Ba a tambaye ka ba." Mubina ta ɗaga kai, "Daddy, wajen wata zai je, domin na ga hoton yarinyar a wayar." Daddy ya dube shi da nutsuwa, "Kai kuma Habib, wace yarinya ce suka magana akai bayan wanda muka sani?" Habib ya girgiza kai, "Gaskiya Daddy, ba ita bace waccan, tuni mun rabu da ita. Wannan da zarar mun gama daidaitawa zan gabatar da ita da Daddy kunyi addu'a sun fi son sai dai kawo Mommy ta ganta, idan ta dace shikenan, sai manya su shiga ciki. Mommy ta taɓa baki, "Kaga ina tayi min shikenan, ai ba zan zauna maka da ita ba, iyakaci zan sanya albarka a cikin lamuran." Mubina ta matso kusa da Mommy, "Gaskiya Mommy, ki bari ya kawo ta mu ganta, idan bata yi ba ya sauya ta." Fatima tayi dariya, "Oh Mubina, idan kuma ta fi shikenan kawai sai ya auro ta tazo ta dinga yi mana girke-girke da sauran aikace-aikace." Duk da an kwashe da dariya. Ya Habib ya kama hannunta ya murɗe har sai da tayi ƙara. "Matar tawa ce zata dinga yi muku girki-girke?" Mommy ta sakar mata hannu, "Sarkin zumuɗi, har ta zama matar taka da zaka ɓalla min ƴa akan wadda baka yi yinin zaka same ta." Fatima ta kalli Mubina tana dariya, "Ashe ƴar aiki za'a auro muku?" Mubina ta ɓoye bayan Mommy tana gyaɗa kai. Ya Habib ya kwaɓa ƙyalƙyalewa, "Ƙyale ta sister, ke kaɗai anyi maganar aure." Fatima ta ɗan buɗe ido. Yaya Habib, idan na ga bata yi ba fa? Cike da barkwanci yace, "Wallahi sister, idan har kika hango wata illa a tare da ita, kika gano ban cancanta ta shigo family ɗinmu ba, na barta kenan har abada." Ta jinjina kai cikin mamakin irin matsayin da take da shi a wajen mutanen gidan. Daddy kuwa kallon su yake cike da jin daɗin yadda Fatima ta fara sakewa a cikin 'yan uwanta har tana yin doguwar hira. A yau Asabar duk 'ya'yan Hajiya sun hallara a gidan saboda baƙin da ake sa ran zuwan su washegari Lahadi, shiyasa Hajiya ta buƙaci duk su hallara domin baƙin su ishe su a gida. Nazir tun jiya Juma'a yayi niyyar barin ƙasa, amma da Hajiya Maryam ta shaida musu zuwan iyayen Fatima, dole ya ɗaga tafiyar zuwa Litinin. Haka Ahmed sam ba wannan satin ba yayi niyyar zuwa Kano ba, sai da Hajiya tayi mai yawa sanar da shi zuwan baƙin, shima yayi uzurin kansa ya kamo hanyar Kano. Dukkan su sunyi murna da jin cewa iyayen Fatima za su ziyarce su. Haka na nuna Fatima bata manta da su ba kuma yadda suka zato, musamman Hajiyarsu da ta ƙwalla wa yarinyar ranta kusa da kullum sai tayi maganar ta ko tayi yabon kyawawan halayenta. Amma shi Mansur damuwar shi bai wuce yadda shekarunta zata wuce Fatima ba tare da ta fara karatu, gashi damar karatun ta samu amma tayi shiriri har ta dama tana neman wuce ta. Shi kaɗai ya san irin faƙuƙun da yayi wajen neman mata gurbin karatu. Sai da yayi mamakin ƙwarai yadda bayan haɗuwarta da iyayenta ba ta neme shi da batun karatu ba, domin yana da yaƙinin Hajiya Maryam ta sanar da iyayen Fatima, amma har yanzu ba wanda ya tuntuɓe da zancen. Ahmed kuwa murmushin ta'ala ne ga irin tambayoyin da yake son yi wa Fatima, don ya Allah Allah ya ga Nazir ko tunda ya karanta hirar da akayi da ita jaridu, har yau ba'a sake jin labarin shafin ba, sai yanzu da Hajiya Maryam ta sanar da su zuwan su. Ahmed yafi kowa ɗokin yaga irin sauyin da Fatima ta samu bayan barin ta a hannunta. Duk mutanen gidan kowa da nuna farin cikin sa, har su Laraba basu baya ba, suna ɗokin ganin mutuniyar su. Mansur ne kawai bai nuna wani yanayin da za'a gani ya ɗokin zuwan Fatima ko akasin haka. Kawai ya tsaya tsayin daka domin ganin ba'a nemi komai da za'a buƙata na zuwan baƙi an rasa ba, daga cefane zuwa lemuka masu kyau da tsada. Don haka tun safiyar Lahadi su Laraba suka duƙufa kicin suna shirye-shiryen tarbar baƙi, har Hajiya sai da ta sa hannu taya su don komai ya tafi cikin tsari. Ingantattun kayan rana duk an gama girke-girke, an shirya komai tebur, baƙi babu iso ba sai misalin ƙarfe 12:30 na rana. Sun iso ƙarfafan jagorancin Hajiya Maryam da mijinta Dr. Bashir. Ƙaramar Motocin ne ya tabbatar da mutanen isowar baƙin su. Nazir da Aliyu ne suka fara fita harabar, Mansur kuwa yayi kora har falon Hajiyar su. Hajiya ma cikin murna da farin ciki ta tarye su tana dube duben ta inda zata ɓullo. Tun kafin gaggauta sai tace, "Ku tsaya, ni ban ga ɗiyata har da an ce ta aka zo ba." Hajiya Maryam ta waiga bata ga Fatima ba tace, "Shaƙiya ita muka zo, ƙila kunyar ku ce ta hana ta ƙarasowa, don na lura tana ɓoye-ɓoye a bayan tunda muka shigo gidan nan." Tun a mota tana faɗa ita bata san da wane ido zata dubi Hajiya ba, domin tana yi musu laifi mai girma. Wai ni na ta roƙon ta afuwa. Mansur bai ce komai ba sai ɗan murmushi yayi. Hajiya ta shiga faɗa tafa hannu, "Oh, ni yau na ga yarinya da abin Fatima yake jin kunyar uwarsa. Ni da nake ta ɗokin ganin ƴa tilo ɗiyata kuma sai ta ɓoye mini da fa ta zo ba, amma sai da ta gani ana gun Jos naje ganin ta." Gaba ɗaya falon aka yi dariya. Ahmad ya miƙe cikin sauri ya fito domin ya taho da ita. Yana fita ya hango ta can a parking riƙe ko Fatima daga mota bata yi ba, ya ƙara cikin ɗoki ya ƙwanƙwasa da gilas ɗin mota yana dariya. Ta ɗago kai suka yi ido biyu da Ahmed. Cikin jin nauyi ta buɗe baya mota ta fito tana murmushi, da ƙyar ya lallaɓa ta domin ta yarda ta shiga gidan. Rabonta da gidan watan ta 6 kenan. Gidan ya ci canza mata sosai, ta sauya sauyi da dama. An sake sabon fenti mai kyau, an ƙara ƙawata harabar gidan da furanni kala-kala masu kyau da ban sha'awa. Daga inda take tana iya hangen gindin ɗan gidan, an yi sababbin dashi. 'Ya'yan itatuwa sun yi shukaki da ƙamshin furanni yana ta kaɗawa a harabar gidan. Hatta wajen da masu gadi aka ajiye motoci ta lura duk sababbi ne waɗanda ta sani ba kuma da na gidan alama an sauya. A ƙofar gidan falon Hajiya Fatima ta sa duk hannunta suka ci don adon lalle, ta rufe fuskarta saboda kunya. Ganin yadda ta turje ta ƙi shiga kawai, sai Ahmad ya ja hannunta suka shiga, yana riƙe da hannun nata gam har gaban Hajiya, sannan ya sake ta yana cewa, "To Hajiya, ga ɗiyar nan 'yar guntu hijira ta dawo." Fatima tana jin ya sake ta ɗan faɗa cinyar Hajiya da gudu. Ita ma Hajiya da murna ta buɗe dukkanin hannuwanta ta rungume ta, duk da aka kwashe da dariya saboda yadda abin ya bawa kowa sha'awa. Shaƙuwar Hajiya da Fatima ba kaɗan bace, ƙauna ce da Allah ya haɗa ya sassauta ruhi ta jini jikinsu. Ta daɗe a kwance jikin Hajiya, kunya ta hana ta sakat, ta rasa wa zata fara ɗaga ido ta duba cikin su. Su kuwa mutanen gidan hankalinsu yana kanta, suna nazarin irin sauyin da tayi. Tayi sanye da wani tsalallen lace baƙi da adon zaren fula. An yi mai wani rantsatsen ɗinki irin na ɗaukar hankalin zamani. Ɗinkin ya ƙara ƙawata ƙawar lace ɗin a jikinta, ya dace ƙwarai da fatar sanye wata siririyar flag. Suma fakin kulan zubin zuba guda biyu ne, white golden da ƙatuwa yatsunta masu adon jan lalle da shi. Ta lulluɓe wani mayafi mai ƙananun duwatsu shara-shara, shima kalar pink, haka ya bawa naɗaɗɗen gashinta damar fitowa, ya sha gyara yana ta ƙamshi. Ta ƙara murjewa, fara tayi haske da Fatima dai ta canza sosai, kyanta ya ƙara bayyana kamar ba Fatimar da kullum ake cikin tunani da damuwa. Ta ɗago a kuma ta sake ganin Mansur yana zaune kusa da kujerar da Hajiya take canza mata ƙwarai, yana ƙara haske da annuri, ilimi da haiba duk sun lulluɓe shi, wani kwarjini na musamman da ya ƙara mamaye shi. Shigar wani sashshayyan bol yayi kalar sararin samaniya, sky blue, wanda yayi bala'in amsar fatar shi. Hular ma ta zauna saram a kanshi tamkar domin shi aka saka ta. Jin shiru yayi wa Daddy ya gaji ya ce, Ban ga kin gaida Hajiyar yayanki ba, ko idan kunya tayi sai ta hana gaisuwa? Wannan ai sokanci ne." Hajiya ta ƙara rungumar ta tace, "Kinga ki saki jiki, in dai mu ne baki yi mana laifi ba, kar wani ta dame ki. Tafiyar da kika yi ta da hannunki ba mu zarge ki da butulci ba, daman haka Allah ya shirya, gashi ta dalilin guduwar ki haɗu da mahaifinki, don haka ni a wajena baki da laifin komai, tunda haka dai faru ya zama miki alheri, kin samu hanyar warware matsalolinki, dukkanin damuwarki yaye." Sai dai Hajiya ta faɗa haka sannan Fatima ta ɗan ƙwarin gwiwa ga mutanen gida, amma da ta zo kan Mansur sai ta ƙara har gaban shi kanta sunkuye ta gaida shi, tsammanin kunya ta sa ta lulluɓe fuskar ta ƙara ɗagowa ta dube shi, domin ita kanta bata san ta irin wani irin zo ta dube shi ba. Sai da aka gama gaggaisa cikin raha da barkwanci sannan Dr.
Bashir yayi gyaran murya ya fara gabatar da musu da Daddy bayan ɗaya tare da faɗa matsayin su wajen Fatima, ya kuma gabatar da su Mansur wajen Daddy. Daga bisani ya miƙe godiyarsa ga Hajiya saboda irin ɗimbin taimakon da yayinta suka yi wa Fatima. Daga nan su Alhaji Mama Bukar ya karɓi yayi godiya ya kuma yi wa godiya ga Mansur. Yayi ta tsut, kowa ya maida hankalin shi gare shi domin jin abin da zai faɗa. Cikin matuƙar da nuna yabawa yake yin maganar nasa, ko ban faɗa muku ya san dalilin da ya taro mu a nan. Mun zo ne ta kansu domin mu miƙa ɗimbin godiyar mu bisa alherin da aka yi wanda ban sani ba ma. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji.